La'akari da yadda al'umma suka shiga halin matsi na ƙarancin takardun kuɗaɗe sakamakon sauya wasu daga cikin takardun kuɗi da Babban Bankin Tarayya CBN ya a kwanan baya, ƙungiyar ta magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ta yi kira da babban murya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta janye matakin dakatar da karɓar tsofaffin kuɗaɗen, domin a cewar su al'ummar ƙasar nan na cikin halin ha'ula'i sakamakon ƙayyade wa'adin amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Bayan kammala wannan taron, mun ji ta bakin Honorable Sambo Abdulrahman, wanda ke zaman ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamitin, kuma ya ce kwamitin nasu na buƙatar shugaba Buhari da ya saka baki a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi ba tare da wani wa'adi ba.
Ya cire wannan maganan cewa a daina karɓan tsohon naira, a ci gaba da karɓanta har ga lokacin da sabuwan ta zama ta kai cewa ta zagaya, akwai ta ko ina. Su kansu CBN sun yi printing enough. Daga nan duk wanda ta shiga banki kar ta dawo. Za a iya yin abin nan ba tare da kowa ya ji zafi ko kowa ya ma san an yi ba. Yanzu kaga kamar yadda na ce maka, tun lokacin Jonathan fa aka yi aka canza ₦100, amma har yanzu in kana da abin da zaka siya, kana zuwa kana siya da shi. Kuma in ana janye ta dai, wanda ta rage din tana nan tana yawo, kuma in ta shiga banki ba ta fitowa. Saboda haka mu muna neman shugaban kasa ya tsaya, shi muka zaba, shi muka zaba, shi kuma ya kamata ya duba halin da 'yan Najeriya suke ciki.
Shi kuwa Honorable Muhammad Sharif, da shi ma ke zaman guda daga cikin mambobin kwamitin, ya ce ba wai canjin kuɗin ba ne damuwarsu, rashin wadata bankuna da sababbin kuɗaɗen tare da sanya wa'adin daina amfani da tsofaffin kuɗaɗen shine suka ce ba za ta saɓa ba wai bindiga a ruwa.
Tsarin policy din ne da yadda ake so a sa shi implementation din ne, gashi ya kawo hardship a mutane, most especially 'yan arewa, hujjan da 'yan arewa ne ba mu da wannan much technology da na biyan kuɗi ko method ɗin biyan kuɗi, mostly cash ne. Manoman mu, masu sana'a, kowa ya san cash suke amfani da shi, dan guntun kuɗin suke amfani da shi su juya, wasu sai sun fita suke cin abinci, kowa ya san wannan. So me yasa za a ce policy dole ne sai an yi shi dole ne? Kuma ga ma Supreme Court ta ce a suspended, ga Council of State sun je sun ce in ba new naira note na recycling din old naira notes din, amma still ba abin da ya faru har yau, kaman sati 2 da suka wuce ne, ba abin da ya canza.
Har ila yau, ƙungiyar ta zargi gwamnan na Babban Bankin Tarayya da zama kadangaren bakin tulu ta hanyar yi wa jam'iyyar su zagon ƙasa sanadiyar wannan sauya kuɗaɗen, saboda kawai buƙatarsa ta zama shugaban ƙasa a baya bata yi nasara ba.
Talaka mu na arewa su san cewa wannan ba policyn party ba ne, ba policyn ɗan takararmu Asiwaju Bola Tinubu ba ne, policyn Emefiele ne da ra'ayinsa. So muna son su san cewa kuma ana ne da gangan saboda su ji haushi kar su zaɓe mu. Amma su sani cewa ko kar ma a yi zaɓen, ko suna son a sa interim government ne, gashi nan dai gwamnati riƙon ƙwarya. So su sani cewa ba policyn mu ba ne, kuma ba policyn Asiwaju Bola Tinubu ba ne. Su kwantar da hankalinsu a yi zaɓe.
Wannan kiran nasu dai na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage kwana guda kotun koli ta gudanar da zaman sauraren karar da gwamnonin Kaduna da Kogi da kuma Zamfara suka shigar a gabanta, suna kalubalantar matakin ƙayyade wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗaɗen da Babban Bankin Najeriya ya yi. Sai dai kotun ta ba da umarnin ci gaba da amfani da kuɗin har ranar 15 ga watan domin yanke hukunci kan karar. Daga Abuja, Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure.